AM Kano da FM Kano. Juya haka ka leƙa haka akwai dinnika da kyal.
Assalamu alaikum mai sauraron wannan gida mai albarka, barkanku da daidaiwar haka a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba, amma fa ya san kima. Shiri ne da yake zaburar da al'umma maza da mata ma'aurata, musamman samari da 'yan mata, akan irin abubuwan da za su yi la'akari da shi wajen inganta zamantakewarsu, musamman tun daga neman aure, haife-haife, tarbiyya da dai sauransu. Burin wannan shirin ne ya tabbatar da ganin cewa ma'aurata sun fahimci juna domin zaman aure mai ɗaurewa a cikin al'umma. Kamar yadda muka saba, muna tare da babban malami, Malam Lawan Adam Giginyu. Malam, barka da shigowa wannan gida mai albarka.
JRMC da Aisha da muke tare da masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hajiya Aisha, barka da shigowa.
Barka ka dai, anti. Masu sauraro, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, satin da ya gabata ba mu samu daman shigowa wannan gida mu gabatar da wannan shiri mai albarka ba. Sati da ya gabata an tashi da yajin aiki.
Gaskiya ne.
To gashi kuma yau Allah ya sake ara mana. A kusan sati 2 kenan malam muka yi magana akan abin da ake so a cimma watan a hirar masoya.
dama mushi. Haka. Muhimmancin zance da abubuwan da ya kamata a tattauna a lokacin hirar su masoya.
Yawwa. Masha Allah.
Da abin da ya kamata a tattauna a lokacin hirar masoya.
Masha Allah.
Na ganin shi muka yi a wancan sati, kusan sati 2 ma shi muka tattauna akai, insha Allah.
Haka. Kusan sati 2 kenan, malam. Eh, to Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
To malam, za mu ci gaba kenan.
Za mu ɗora daidai gaɓar inda muka tsaya.
Daga inda muka tsaya. Masha Allah.
Sai wasu suka turo min da saƙo cewar to ai wasu suna wahalan ma samun masoyi, maza da mata.
Masoya. Maza da mata.
Kaga wani namiji yana ta neman wace ce zai samu, amma abin ya gagara.
Allahu akbar.
To wanda kuma ɓangaren mace ma ana samun haka.
Haka ne.
To shine na ce yau za mu karkatar da akala mu taɓo wasu abubuwa da suke zama sabubba na jinkiri ko rashin samun masoyi ko wahalar samu.
Samun masoyi. Allahu akbar.
Akwai abubuwa da yawa da suke zama dalili in muka cire kaddara wanda wani daga Allah ne. Allah yana iya rubuta a kaddarar ɗan adam cewa shi a wajen neman aure zai wahala.
Allahu akbar. Haka.
Zai sha wahala kuma sai ya sha. Babin kaddara ne ya rubuta wata ce ita a wajen neman aure za ta Kuma za ta wahala.
Za ta wahala.
Wannan wani abu ne na kaddara Allah.
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma mutum yana imani dama an ce mai imani da kaddara mai kyau da mara kyau.
Mai kyau.
Wacce ta yi mana daɗi da bata yi mana ba, in aka rubuto mana ita mu karɓe ta.
Allahu akbar.
Yawwa, shine kamala na imani.
Allahu
Amma bayan haka akwai wasu factors ko abubuwa da su ma suna iya sababawa.
To, su za.
To su yau za mu yi duba gare Yawwa.
To Allah ya sa mu dace.
Wato malam, su ma mazan suna rasa nema. Ai sai ga kamar mata ne suke jinkira.
A'a, sosai. Ina akwai wanda samun mace yake mishi wahala. Ko ni akwai cases da yawa a hannuna. Wanda nema yake yi wallahi.
Malam, sai ka ga mutum ya kai mutum. Mace ta kai mace.
Wallahi.
Sai ka dinga mamaki wai ta rasa mijin aure.
Akwai wanda Wallahi.
Sai ka ga wata mummuna kamar ni nan.
Ama an ta hadisi yankan baya.
Ake
Amma ka ga tas ga ta da.
Ina ai ban ki sani ba, shi akwai wanda ya zo sai da ya zo ya ce shi ya rasa me matsalar shi.
Allahu akbar.
Ya ce shi ya rasa me matsalarsa. In kira ce ya ce Allah ya masa. In wadata ce yana da.
Allahu akbar.
In shi duk abin da yana gani yana ji, amma kuma har yanzu yana neman aure yana samun matsala.
Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In je can sai magana ta yi ta ce a'a. Je can sai tafiya ta yi ta ce a'a. To akwai factors da yawa.
To,
Wasu kaddara ce. Bayan da za su ce sun jira wannan yawwa ta riga fata.
Ta riga fata. Ta riga fata.
Wasu kuma approach ne, ya kika kai kai ya kai kai ya kake zuwa neman aure.
Wajen
Ya kake gabatar da kanka a gunta.
Shine yawwa, ta ya kake kai kanka. Shi ma matsala ce, Malama Aisha. Domin wani a yadda ya gabatar da kansa kawai a nan yasa yake kwafsawa.
To.
Wata mace in ta san kanta, kana gabatar da kanka a lokacin take maka maki ko ta rushe.
Inna lillahi.
Duk abin da zaka zo da shi a baya ka gama a nan a ranar farko da ka gabatar da kanka. Daga gabatarwa da dalilin ka kawai ka
An gama.
Ta rusa.
karɓi ko ka rushe.
Wato tun a muƙaddama ta rushe. Dama kuma an ce ita ce wata ke nuna gaba da tsakiyar abu.
A dama ai kowane abu farkon sa ai yana da muhimmanci.
Masha Allah.
Kuma malam, ni ma sai ka tuna min.
To wasu
Akwai wani da aka yi haka. Shi ma wurin kashi uku, amma da na samu na zanta da ɗaya sai ta ce ita gaskiya a hirarrakinsa firgicin da take gaskiya zai yi tsanani kuma dai ba za a walwala a gidansa ba.
Subhanallah. To kin ga Ya rushe da.
Shi ma sau uku.
Ya rushe.
Sai magana ta ce kai, a shi a hirarrakinsa tsare-tsare yake saka wanda idan ya je gidan yanzu
Za a ga tsanani.
Eh, za a ga tsanani.
Yawwa.
Wataƙila ma wurin abinci ma a yi mako.
Yawwa.
A ce gwada gwangwan biyu ina gida.
Kwarai. Yanzu haka yana nuna za ya kamata ki zama mai tattali.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ita dai ba ta yi bayani, amma dai ta ce gaskiya shi tsare-tsarensa ne fa ba za ta ukun da aka rabu. Sai na ce bari dai in bi in tattauna in ji gaskiya daga gani in an aure shi za a samu matsala a gidan nan za a yi ko ba haka ba ne malam?
Yadda ya gabatar da kansa shi ne ya samu matsala.
Gabatarwa ce. Gaskiya.
Allah ya sa mu dace.
In mutum bai gabatar da kansa daidai ba, to ba zai samu karɓuwa ba. To wannan yana da cikin dalilin wasu suke ganin suna samun jinkiri. Har mazan har matan. Ita kuma macen yadda ta karɓe shi. Don sai ta ce sun zo sun gudu, sun zo sun tafi, sun zo sun tafi, ita magani aka yi mata.
Allahu akbar. Ai ta cewa
Ba ta san ko asiri ko ta amma kila yadda karɓar da take ne.
Ce shedanu ne wallahi ko
In baba tana da kishiya a ce kishiya ce ta dan zagaya gurin malami aka hana ta samun wani.
Language, kawai Ko a ce tsafi aka yi ko boka da sauransu.
In ba a yi wasa ba sai a zama mushrikai ma ba a sani ba.
Yawa shi ne.
Wallahi kuma ba a samu mijin ba kuma gashi an saba.
Kuma an Kuma ba wani komai ita ce karɓar.
An saba wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Eh, ba dabaran karɓa.
Ai Yawwa, ba ta da tarbiyya, ba ta iya salon karɓar mutum idan ya kawo kansa. Eh, wata in ka zo- Ayo, hajiya, wata in ka zo ba dunkum take ba.
Malam watan har karɓar ma da akwai salo.
Daga nan zai ce kai akwai matsala.
Waye ga zunguru.
Wata kuma ta zo ba karsashi.
Allahu akbar.
Ba wani karsashi, ba wani alamu na cewa eh na murna da wannan zuwan naka. Kawai a daskaranta za ta.
Inna lillahi.
Dinga magana.
Aka ce malam dan jan aji ne.
Ba wai dan aji, ai ba nan ai jan ajin ana yin sa tun da ya kawo kansa aji ya kare.
A ce wai jan
Aji ya kare fa malam. Ai duk mukamin ka duk girman ka.
Ai idan ya zo tun da ya kawo kansa ai tare za a yi masa mai kyau.
Shi kenan. An gama.
Ko da nan gaba za a ja ma aji.
Allahu akbar.
Amma wannan lokacin na farko lokaci ne da zaki hukin ɗinsa a matsayin ki na mace. Ki mishi abin da zai ce iya bari in koma. Amma wata wallahi daga nan ta yi wani takun, ta yi wani salon, ta yi wasu maganganun, daga nan in ya tafi zai dawo.
Shikenan.
An tafi. Wani kuma zai ce to bari in raka zuwa ɗaya biyu uku. An yi ɗaya biyu uku sai ga ba canji.
Ba canji.
To daga nan kuma sai ke ga an samu tangarɗa. Wannan ma yana haifarwa shine salon yadda ke kike karɓar shi lokacin da ya zo, da salon yadda ya gabatar da kansa shi mijin, shi wanda ya zo nema. Dukkan su factors ne. Awa matsaloli ne da za su iya haifar da wato wahalar samun wanda zai kawo kanshi. Baya ga wannan abubuwa suna nan birjik sai dai mu tsakura.
To, ɗauka ɗaya bayan ɗaya.
Daga Yawwa, ciki akwai bakin iyaye.
To, malam.
Yi, duk wanda iyayensa suka yi masa baki sai ya wahala samun mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wannan ma su sani.
Ka san
In dai mutum akwai bakin uwa a jikinsa, ko mace akwai bakin iyaye a jikinta, to wallahi sai ta sha wahala wajen samun miji.
Wurin nema.
In kuma ta samu ya wahala da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ta samu sai mijin ya zama mata azaba.
Ikon Allah.
Saboda me? Saboda bakin nan na iyaye.
Gaskiya.
Saboda haka yana da cin abin da yake haifar da mutane da yawa matsala ba sani ba, shine tabo bakin iyaye.
Saba.
Shi sa ake yi, sai ake so duk yadda za a yi ku rabu lafiya da iyaye. Komai rintsi in ka rabu da su lafiya to ka share fagen zaman lafiya a duniya.
Allah.
Alhamdulillah.
Kuma komi rintsi komi yanayinka in ka rabu da su ba lafiya ba to ka haifar wa kanka matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi kuma malam wannan kalubalen yake damun yaran yanzu.
Da yawa.
Gaba ɗaya yanzu bin iyaye ya zama kamar wani abu wani ƙauyanci.
Ana Yau.
Ƙauyanci ake kallon sa.
Ina ƙauyanci.
An ɗauke shi Shi sa suke ta samun matsala.
Wallahi haka yaran yanzu suke Su suke zama iyayen iyayen koma
Iyayen kuma ƴaƴan.
Ƴaƴa.
Kuma haka ne malam, da duk wanda yake son ya nasara a rayuwarsa, wanda kuma ya ɗaura ɗamarar lalacewa to ya saba wa iyayen.
Ai an gama.
Dan malam aka ce ka duba ka ga Fir'auna da mulkin da ya da, amma saboda yana da mahaifiya ta ne masa addu'a.
An gama.
An ce shine karkonsa da Annabi Musa yake ta addu'a ɗin nan. Sai da ya shekara To saboda addu'ar iyaye.
Bai karya shi ba.
To yanzu ƴaƴa iyaye da ɓacin rai suke.
Ai, su
Akwai ƴaƴan da iyayensu kuka suke masa anti.
A guje.
Banda wanda ake Akwai na wanda ake musu kuka a fili.
Ba kaɗan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai na 'yan kukan zuci. Akwai na 'yan takaici. Akwai na ni dai wannan haihuwar ban yi sa'a ba.
Allahu akbar.
Akwai ni dai wannan da sa da shi ma gwanda babu shi, ko da ita ma gwanda babu.
Wanda babu ita.
Akwai kawai ni dai na sa mata ido, ni ban ce ofan ba.
Duk abin da ta ga za ta
Ta je ta yi.
Allahu akbar.
Inna
Duk wanda suka samu ta samu wannan matsalar ko ya samu wannan matsalar, to wannan yana iya zama masa matsala a wajen samun matar da yake so ko ta dace.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wannan babba ne. Duk ƙoƙarin ki, duk wani abu da ke takama da shi kina da shi wanda zai sa a aure ki ko wannan, to wallahi sai ya zama miki annoba. Ba ga su nan ba, tana an kace kyau ne, ga su nan zura zula a titi, amma kuma ba za su samu.
Zula zula.
Kuma wani lokacin, malam, akwai laifin su ma iyayen. Akwai baki ko tunzura akan ɗan ƙaramin abu.
Shi Allah ai shi mai adali. Shi Allah ba la yazlimu misqala dharra. Idan iyaye suna yi wa yaran su magana ba da dalili ba, ko suna baki ba a mahallin shi ba, Allah ba dole ya karɓa ba.
Allahu akbar.
Yawwa. Amma hatsarin shine yi wato yin abin da in aka yi bakin dama kayi abin da ya kamata a yi bakin. To a nan hatsari ya fi yawa. Malamai suna nuna ne cewar ka guji yi wa ‘ya'ya baƙan magana, baƙan baki, saboda ka a jarabce ka da su.
Magana,
Shi sa aka ce yara ba a tsine musu, ba a la'ana su, ba a kaza, tarbiyya ce wannan. Amma daga cikin adalcin Allah subhanahu wata'ala, ai baya ɗaukar wani wato laifi ya ɗora shi ba mahallinsa ba. Allah ya sa mu dace. Su da haka iyaye ‘ya'ya da suke neman komai su sa a gaba ya yiwu, musamman samun mace ko namiji, mace ce ta samu a to ki nemi albarka farko, ki nemi farin yawu daga wajen iyaye. Ki ringa sa iyayenki suna ce Allah ya baki miji nan ka san da addu'ar iyayen da ba abin da za su yi mace sai dai Allah ya baki miji na gari.
Allahu akbar. Na gari, haka ne.
Malam.
Kai ma kai musu namiji, Allah ya baka mace ta gari.
Baka mace ta gari. Wallahi haka ne, malam.
Babbar addu'a ke.
Haka ne.
Kuma har an wa yaran tarbiyya su ma suna wannan addu'a.
Allah ya sa mu dace.
Dan malam, bana manta akwai wata baiwar Allah da ta haifi ya tana da 'ya'ya, sai ake kallon yarinyar ta fi kowa muni a cikin 'ya'yanta. Sai makota da 'yan uwa sai a riƙa tsokanar 'ya, riƙa cewa mummuna, ta ce wannan matar gwamna kenan.
Allah.
Allahu akbar.
Wallahi malam, sai da ta auri gwamna.
Allah
Sai da Allah ya wa mijinta gwamna.
Yi mana.
Allah kenan.
To irin waɗannan abubuwan kam ya isa akwai irin waɗannan izinar da yawa.
Allah ina ruwan Allah. Izina. Izina, ka san shi yawon iyaye ƙarfi ne da shi. Wallahi Allah yana karɓa da su. Shi yasa ake ta neman wannan yawo. Akwai ana ta neman yawon su, duk abin da suka tofa shi an gama. Wani yana bani labari, ya samu babarsa da 'yan kuɗi zai sai fili. Ita kuma tana da matsala, ita uwar tana son kuɗi. Sai ce shi yana da 'yan kuɗi amma fili zai sai, ta ce je ka kawo su. Ta kawo su, tana miƙa mata, ce wannan kuɗin kashe su zan, ka je ka zaman ka fili dai ka gina filaye sai ka same sun ishe ka.
Allahu akbar.
Yake ban labari ya ce filaye suna nan ga sunan ya tara su burjik. Saboda kowannan sacrifice ɗin da ya bata kuɗin filin. Yawwa.
Malam, sai ka sake tunan wani abu.
Ko?
Kuma yayi za mu ci gaba lokacin. Amma dai wallahi haka aka yi da babana da kanina.
manufar kenan.
Ya zo ya saka an saya abokansa mashin. Ya zo ya timbe ya ce ni wallahi abba ni ma mashin, ya ce kai cin kai da ai mashin ma sai ka sayo wasu.
Allah akbar.
Kuma wallahi bai mutu ba sai da ya sayo wa mutane uku mashin.
Allahu akbar.
A lokacin irin dabara ce ta iyaye, ba sai maka zan ba. Sai mai dabara. To dan haka iyaye ko wasa za su faɗa faɗa alkhairi.
Su faɗi Wannan shi ne.
Sai ya ce banda abin ka za ka yi fushi, mashin ai sai ka sayo wasu.
Allah
Allah to wallahi kuma Allah bai sa ya mutu ba sai da ya ga yaron da yawa wannan fatan, sai da ya sayo yara uku mashin.
Allahu akbar.
Saboda idan mace tana ganin nauyi da jinkiri, kawai ta sa iyayenta su dinga yi mata addu'a. In suna nan. In kuma da ta san ta saba musu kan su rabu ba sa nan, to ta shagaltu da yi musu su kuma addu'a sadaka.
Addu'a.
Wannan Allah sai ya duba ya tafi da lamarin ta shiga ciki.
Allahu akbar.
Kuma suna nan ta yi gaggawar tuba ba.
Ta je ta warware.
Ta tuba.
Ta tuba ta bulayi.
Ta karanta musu wannan fa abin da nake gani da ɓata musu.
Yawwa, shine. Wannan shi Ya taɓa ni.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu
Wannan shine daga ciki. Abu na biyu shine bakin malamai. Bakin malamai.
Malam, bakin malamai.
Eh, inda mutum ya koyar da mutum, to yana da sulɗa a kan Wannan fa kake cewa sai malamin addini.
Akan shi.
Ko wanda ya koya maka biology da chemistry.
Allahu akbar.
In ka taba shi, ya ma baki sai ya kama ka. Saboda malami ne.
Malami ne malam, domin shi ya koyar da kai.
Ya ilmantar da kai. Ba wai sai malamin addini kawai.
Masha Allah.
Shi na addini nasa ƙarfi ya fi, tunda shi hanyar Allah ce.
Allah ya sa suna ji.
Amma ko sana'a mutum ya koya ma, idan ka yadda ya ma baki, to baka isa ka ci abinci da wannan sana'a ba.
Eh?
Eh, ko sana'a.
Malam, yaran namu suna da tare da wannan gida mai albarka wallahi.
Eh.
Malamai da ake sa musu suna a makaranta?
Allah, yanzu misali, yawa Misali mutum ya koya maka kafinta, sai ka yi masa abin da zai ce to je ka ba dai ka ci abinci da wannan sana'a, to ba za ka ci ba. Ni maka baki. Sai dai kai wani abu. Amma wannan sana'a ko ka iya ta, to baka isa ka ƙaru da ita ba. Ba za ka yi arziki da ita ba. To shine bakin malamai.
Allah ya sa mu dace.
Kin sa akwai ɗalibai da suke taɓa malaman su.
Sosai malam, har suna suke sa musu.
Na wulaƙanci.
Na wulaƙanci.
Na tozarci.
Inna lillahi.
To ki ga malami ya dube ki ko ya dube ka ya dariya kawai ce
Allahu akbar.
Ka gama. Eh, ka gama. Akwai a cikin Kai ta yi
Wato nagarta dai ta yi. Kawai mutum ya zama nagari.
Shine ba. Mai ta'alimi ya kawo wata kisa na wani bawan Allah, wani almajiri, wani malami da almajirinsa. Malamin ko rashin lafiya yi ne, to shine shi almajirin bai je ya duba shi. Ko menene ne bai je ba. Da ya gan shi suka haɗu, su ce kai wane ya kowa ya zo kaza kai baka zo ba, ya ce yana hidimar iyayensa ne. Shi sa bai zo ba. Ya ce eh, za ka yi albarka tunda hidimar iyaye kake. Ya ce amma sai ka samu matsala a kaza tunda ni ma baka hidimta min ba.
Allahu akbar.
Bi ma'ana duk hidimar ka koda kai wa iyaye. To in baka yi ta malami ba, to shi ma nasa gurbin yana nan.
Yana nan, yana jira.
Yana da haƙƙi shi ma. Haƙƙinsa sai ya fita. Wato ba za ka ga sai ka ga kila ka rabu da iyaye lafiya, amma sai kai ta ganin tangarɗa, to kila kuma baka rabu da malaman ka lafiya ba. Wannan shine hatsari.
Allah mai girma da ɗaukaka.
Amin, amin.
Allah ya sa mu dace.
Wannan babban magana ce. Kuma muna gaya matasa ne yanzu da suke tashi, har ma na gidan auren. Ko ke da kike ganin ko mai mata aure ko mijin aure kake ganin matsaloli, ko ma ma iyaye ka nemi albarkarsu. Ko ma ka nemi albarkarsu. Eh, kila sai ka ga abubuwa sun yi sauƙi ko sun canza. Allah ya datar da mu.
Amin.
Haka in kana da malaminka wanda ya koyar da kai addini ko ilimin zamani ko sana'a ko rayuwa da ya jagorance ka a wani aiki na alkhairi, idan kun yi wata asakala ka je ku sulhunta. Eh, za ka buɗe kanka ƙofofi na albarka da yawa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To irin wannan suna kawo wa mutum sa'idanci, shine wasu suke cewa mutum ya samu sa'idanci. Eh, wato ka sa abu a gaba ya tafi. Laisanci shine kai ta wahala da wani abu kuma ya ki cin ka cin mashi yawa. Allah ya kiyaye. Akwai na uku shine bakin duniya. Yawa. Bakin duniya in ji Bahaushe. Wato ka yi abin da mutane da yawa, ba wai sai mutanen kirki ba, taro da yawa kawai su dinga Allah wadai.
Subhanallah.
In dai mutum ya yi abin Allah wadare, mutane suka ringa Allah wadare, Allah wadare, to sai ka ga wadare.
Inna lillahi.
Allah ya kiyaye. Sai kin ga wadare. Allah ya kiyaye. Eh? Shine wannan yana da cin hatsarin da mafi yawa suke fama da shi. A zahiri kaga ba me zai hana wance a ce ba ta da miji, ba wani dalili. Amma ta sha Allah wadaran mutane, ta yi abin da mutane da yawa sun mata Allah wadare.
Inna lillahi wa inna ilaihi
To sai ta haɗu da Allah wadare a rayuwarta. Allah wadaren nan sai ta bi ta. Ko ta mallaki kaza to sai ta rasa kaza.
Inna lillahi.
Kuma abin da ta rasa ya fi damunta. Eh, shine hatsarin. Eh, Allah ya kiyaye.
Amin malam.
Wannan koma me yake shi sa ake son ka nemi fatan alkhairi daga jama'a.
Allahu akbar.
Kar kai abin da mutane za su ringa Allah wadare. Kar saboda baka san bakin wasu ba.
Masha Allah.
Ba wasu yana cewa baka san bakin wani ba.
Haka ne, malam.
Wai an ce ko alheri baki.
In ka san wani ba Yawwa.
Ko alheri baki ya cika faɗa.
Eh. Ai albala'u muwakkalun bil mantiki. Hadisi ne. Cewa bala'o'i suna zuwa ne ta hanyar furici. Shi magana dafi ce.
Allahu akbar.
A lokaci guda kuma wato me ake ce alheri ce.
Alheri.
Duk abin da aka cika yafa masa farin magana, to hasken wannan farin magana tana hawa.
Alkhairi.
Duk wanda ake jefa mishi baka, to sai bakin ya taɓa
Allahu akbar. Baka. Ita ma
Duhun sai ya shafe shi.
Yawwa.
To Allah ka dace.
Shine akwai shine Akwai shu'umanci a cikin magana.
Allah ya sa mu dace.
Kada mutum ya ce ina nan garau, sai dai su karata ba.
Sai su karata.
Ni me zai same ni?
Allahu
Akwai hadisi ma ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan ajali babu abin da yake kai jukkuna ƙasa ko cikin kabari sai bakunan mutane.
har wani Ai dafi ne.
An ce bayan ajali da yake kashe mutane.
Ai duk bala'i, ai shine bala'i, shine ai bala'in an wakka.
Lokacin da na karanta hadisin malam sai ne ta mamaki. Da ina ɗauka an ce baki ɗin nan kawai irin canfi ne na mutane.
A'a ina. Ai albala'u muwakkalun bil mandiki da ake cewa ana nufin furicin mutane guba ne. Saboda haka kar ka guji abin da mutane za su faɗi
shi. Har baki zai iya kashe mutum to ka ai.
Kuma wasu da ake cewa Yawwa.
kuma a ce mummunan baki.
Wasu da ake cewa arwa kambun baka da kullata. Ai ba iya cuta suke sa a jiki ba, suna lalata harkar mutum
gabaki ɗaya.
Kamar mutum yana da dafi na bakin mutane ko gubar idan mutane ko kuma kullata, mutane sun kullace shi akan wani abu da yake na rashin kirki. Mutane suna jin haushi, suna da damuwa, abin yana musu takaici, suna jin bakin cikin abin da ake. To wannan ma shi ma yana taɓa mutum. Kawai dai in abin da kake alkhairi ne, to ko sun kullata a banza, ko sun furta a banza, Allah kayi abin da Allah yake so, kayi abin da ya dace da koyarwar manzon Allah. Amma kana fita daga nan ka shiga gaban kanka, to ka shiga garari. In ka haɗu da masu dafi za su ragargaza ka da fatar bakinsu, wasu da kallonsu, wasu da kullatarsu. Sai ka zo abubuwa su taiwa mace wahala ko su cewa namiji wahala. Allah ya kiyaye. Allah ya sa mu dace.
Amin malam. Amin malam.
Daga ciki abin da yake haifar da wahala na mutum ya zama ya samu mace ko mace ta samu namiji, akwai jahiltar zamani. Jahiltar zamanin da mutum yake ciki.
Wato malam mutum ya ce shi gaskiya ba zai tafi da zamani ba. A taƙaice na ce kai kana da wani abu da ka saba da shi.
Dole haka
ko ta'ada ce ta iyaye da kakanni ko al'ada ce Yawwa.
ko ma me. Ya zama na zamani ya zo da wasu abubuwa masu sauƙi da ba saba da shari'a ba. Kai ka ce baka yarda da su ba. Kai kana kan wani abu wanda ka kafe a kai. Ko a cikin zamanin ka ɗau wani abu guda ɗaya. Ko da abin nan an yarda da shi, amma akwai varieties, akwai abubuwa da yawa, sai ka ɗau ɗaya ka kafe a kansa. To shi ma ka jahilci zamani.
Wato ra'ayin riƙauri.
Yawwa, ka zan kamar wani wanda shi matarsa idan zai fita kulle ta yake a cikin gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi
kulli sai ya dawo ya buɗe.
Malam.
To kaga shine a rashin hankali kai.
wannan wani irin horo ne
Ai za ka ga abin ka ba yawwa ba shi ba za a shigo gidansa.
Ba za a shigo ba.
Ba za ita kuma ba inda Yanzu gobara ta kama a gidan.
ba inda za ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In shi ya tafi bai dawo ba yunwa ta kama su ya za su.
Gaskiya.
Aka ga abubuwa ne na jahiltar zamani.
Gaskiya.
Da shauransu. To mutum ya nuna cewar zamanin da yake ciki ya yi fatali da shi. Ba komai ake ɗauka a zamani ba, amma akwai abin da ya dace a tafi da shi. Duk abin da in ka tafi da shi bai saba ma shari'a ba a zamaninka, to ka ɗauka ka yi aiki da shi. Amma duk abin da ya zo ko da sunansa ci gaba ya saba da shari'a, to kana iya fatali da shi. To duk abubuwa na maslaha na rayuwa na zamani da suka zo ka ce kai ba ruwanka da su, to lalle rayuwarka za ka samu wannan kunci. In neman aure kake zai wahala.
Allahu akbar.
Zai wahala. Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu dace.
Kamar akwai wanda da saboda tsaba tsananin wannan irin wannan, wai shi gidansa ba rediyo.
To ba za a ji rediyo ba malam.
A gidansa.
Inna lillahi.
Ba talabijin.
Babban makarantar.
Ba kaza ba shi duk ba za a yi ba.
Inna lillahi.
Kaga ya jahilci zamani.
Wannan ta ji wannan lissafin.
Wannan ya jahilci zamani malam.
Yawo. Yaushe za ta yadda?
A'a ba za ta yadda ba. Shi ne ta ce kabari za a kai.
Inda Aisha ta ba ta certificate ba za ta.
Ba za ta yadda ta shiga wannan kokoma.
To dole ne kai dole ne yawwa mutum ya samu samaha, wato ya zama kana da tsakatsakin wato ra'ayi akan kowane abu idan ya zo maka kai la'akari da shi. Allah ya samu dace.
Amin malam.
Akwai zahiltar zamani wasu kuma shine ma yana da cin ginshiki din. Shine matsalar da suke samu shine suna da ƙarancin wayewa.
Ƙarancin wayewa babban matsala ce. Sasan ita matsalar wayewa, wani ma bai san cewa ba shi da ita ba, sai dai a gane masa.
A gane masa.
Shi gani yake ya waye, amma kuma ana masu wanda suka san me waye.
Inna lillahi.
Suna ganin sa kawai ba gidaje ne.
Gida
Yawwa, yana gidawo masa, shi kuma yana ganin waye ne shi.
Kuma akwai su yawa ma.
Saboda ita waye wannan ba ruwanta da karatu.
Masha
Sai ka samu professor amma ba waye ba.
Haka ne, malam.
Ka samu mutum da PhD ba waye Ka samu mutum ɗan yawo a duniya ne, ba inda bai amma ya zo ya Lafta ma wani abu, zaka ce wannan bai waye ba.
ba wai. Ba inda bai taka bai je ba. Inna lillahi.
To wayewa ita wata baiwa ce ko kuma wani Mumarasa, eh.
Ana ɗan karanta mana. A karanta mana ɗaya daga cikin abin da kake gane ka waye ko kai waye ne ko an ya kamata mu sani.
Eh, to ai ba wani abu da yake wayewa kamar sani ya kamata.
To.
Ginshiki a wayewa shine sanin ya Ni ne ai sani yanzu misali kana zuwa cikin gidan mutane, sanne da zuwa, sai suka ce ga ruwa ka sha.
Kar mu je kana ta da awar wayewar kuma.
Ai sun nuna sun waye. Eh, sun tari babu.
Haka.
Eh, sai ka je aka dan kwarar da kai, aka manta da kai. Ko ma su wane ne ba su waye ba. Saboda shi ba kula ake.
Kulawa ake da shi.
Kulawa ake. Wannan kawai yunkurin da suka yi ya nuna wayewa.
Allahu akbar.
Eh, sannan da kaje sai ake ta ƙoƙarin a kula da kai ko a ɓoɓɓoye, duk ma akwai wasu matsaloli a gidan a kau da su don kai kanka gani.
A kau da
To duk wayewa ce, sanin ya kamata shine wayewa kawai.
Haka ne, malam. Sanin ya kamata.
Duk wanda ya san ya kamata kawai waye ne. Duk wanda ya san bai kamata, bai san ya kamata ba, ba waye ba ne. Bai san gurbin da zai faɗa ba, bai san gurbin da zai yi sirri ba, bai san gurbin to ai ba waye ba.
Na waye.
Ko wane shi, ko me yake takama da shi. Kina iya samun malamin addini ma ya kai malanta amma ba waye ba.
Haka ne, malam.
In ya tafka wasu abubuwan sai ke ga cewa ga dai karatun amma dai kuma babu waye. Haka mai kuɗi. Kin san da mulki da kuɗi da ilimi ɓoye shirme suke.
Da kuɗi da ilimi.
Sai su ɓoye shirmen mutum. Amma in aka kusance shi sosai aka yi nazarin sai a gane ashe akwai.
Allahu akbar.
Wanda sai manazarta za su gane, amma wani ba dole ya gane. Saboda haka wayewa tana da cikin abin da ke taimakawa. Idan ka je wajen wayayyar mace, karanta ka za ta yi tsaf. Ta mi daga cikin takunka da komai daga ka san ya kamata.
Masha Allah.
Kana yin abin da ya nuna baka san ya kamata ba, kawai jingina ka za ta. Za ta san kawai in ta zauna da kai wahala.
Za ta sha wahala.
Haka wayan mutum yana zuwa wajen mace, duk abin da take da shi kawai wayewa ta yake fara ka tunani. Tana da wayewa.
Daga wayayya ce.
Ya tana da ta san ya kamata. Ta san ya kamata. Tana nuna ta san ya kamata, zai ce eh, wannan abokin
Dan ko malam, wasu suna ɗaukar wayewa wai gayu, kwalliya.
Kwalliya.
A wannan duk ba wayewa wata Wata kida humar an ta turo gogoro gaban goje.
Wasu ma su kan ɗauki wayewa fitsara.
Ba sai a ce ita ce ba.
Raji'un.
Amma kana zuwa ya talabta ma shirme.
Allahu akbar.
Ai ba wani abu da yake wakiltar wayewa in ba sani ya kamata ba.
Sanin ya kamata.
Kawai.
Shikenan an gama.
Kenan duk wanda ya san ya kamata ya waye. Duk wanda bai san ya kamata ba to bai waye.
Wayayye shi ke tafiya da zamani.
Shine To ai shine sanin ya kamata.
Yanda ta ɓullo.
Kowane abu, kowace ƙwarya a ɗora ta a gurbinta shine wayewa.
Allah ka sa mu dace.
Ka san abin da yake daidai da kai, ka san abin da ya fi ƙarfinka, ka san abin da ka fi ƙarfi.
Masha Allah. Masha Allah.
Shine duk sanin ya kamata.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu dace.
Malam, kafin mu ci gaba, mu ɗan shakata ne, malam?
Na'am. Eh.
Eh, to da fatan ana tare da mita 89.3 gidan rediyo Kano 2 FM, uwa maba da mama, a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba Amma Fa Ya San Kima. To masha Allah, malamin dawo daga shakatawan mu ga mu a duniya sai yanda duniya ta yi da mu, amma fa idan mun iya tafiya sai mu dace.
Insha Allah. Sai mu cire ba. Allah ya sa mu cire.
Masha Amin, amin. To malam, yanzu za mu buɗe layi ne ko kuma
Masha Allah. Hajiya, tunda mun dan ba da guziri na sako, kila wasu suna nan suna da tambayoyi ko sharhi ko ƙarin bayani, har ma martani muna so.
Wasu na nan na dako. A ga. Masha Allah.
Allah ya sa mu dace.
To kamar yadda muka saba muna tafiye da layukan mu guda biyu, akwai layin mata sannan kuma akwai na maza. Akwai 07026334428 layin maza. 07026334415 layin mata. Allah ya sa mu dace. Bari mu fara da wannan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To muna
Barakatuhu. Hajiya Ramatu, barka da wannan yammaci.
Barka ka dai, muna tare da wa?
Tare da Yakubu mai shayi daga Maida, karamar hukumar Dawakin Kudu. Malam, Allah ya saka da alheri.
Na'am Malam Yakubu, muna godiya.
Na'am.
Gaskiya ina karuwa da ke sosai, mai matuƙar muhimmanci sosai.
To Allah ya sa mu dace.
Kuma malam Allah ya fifita da gidan aljanna, kuma Allah ya saka.
Amin.
Malam Allah ya kai ka gida lafiya.
Amin.
Amin.
Kuma malam kwanaki an faɗi lambar ka na ɗauka. Kuma a kudu zan iya kiran ka domin mu gaisa.
Na'am.
Kuma zan iya yi ma tambaya insha Allah a kudu za ka iya ganin lamba ta, na kira ka domin mu gaisa.
To Allah ya sa mu dace. Allah ya rufa.
Da fatan za ku ta lafiya.
Allah ya rufa.
To muna godiya, Allah saka. To bari mu ga wane ne ke kan layi. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka da shigowa, muna tare da wa?
Yawa, kina tare da Idris Bala Giginyu.
To Malam Idris Bala Giginyu, ga malam nan, malam ma daga Giginyu yake. Kana da tambaya ne?
To gaskiya na bugo da yin fatan alkhairi, Allah saka da alkhairi.
To ina godiya Malam Idrisa, ya himma?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya iya.
To mun gode, masha Allah. To fatan alheri da ake tawa malam. Malam fa ana ta karuwa.
Ana ƙaruwa.
Wannan batu ba na wasa ba.
Musamman.
Malama Aisha, ai babban makaranta ce wannan. Wannan da aka ce ya kulle ba kallon talabijin ba jin rediyo. To Allah ya sa mu dace. Bari mu ga wake kan layi. Kada ku manta akwai 07026334428. Sai 080 na ya makale to. Salamu alaikum. To, salamu alaikum. Muna tare da wa?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, muna tare da wa?
A kira masu Garba Ɗanlami, barkan ku da wannan lokaci.
Barka.
Abdurrahman Mas'ud daga Gurjiya, ƙaramar hukumar Bunkure.
A gaishe da malam. Barka da shigowa, kana da tambaya ne Malam Mas'ud?
Eh, gaskiya ne, shirin da aka yi gaskiya ya ƙayatar da ni ƙwarai da gaske, musamman kalma ɗaya da aka faɗa ta maganar cewar yin abin da ya kamata.
Masha Allah. Shi ne wayewa.
Ne mai matuƙar muhimmanci gaskiya.
Masha Allah.
Ya ƙara malam lafiya, Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo na ku.
Amin malam, amin malam, muna godiya.
Lafiya.
To mun gode Malam Mas'ud daga Gurjiya. Eh, Allah saka, muna jiran buhun gurjiya ka mana dan mu ma mu bararraka.
Yawa.
Amma dai mu muna noma dai gaskiya iri-iri.
To Allah ya tabbatar.
Mu fiye noma gurjiya.
To Allah
To Allah ya tabbatar da alheri, masha Allah, bari mu ga wake kan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ɗan rage rediyon da ke kusa da kai, ɗan rage rediyo.
Yawa, na rage Ramatu.
To kashe ko kuma ka rage.
Lafiya aiki.
To alhamdulillah, muna tare da wa?
Sunana Muhammad Sani.
To Malam Muhammad Sani, ga malam nan.
Gotoro Farawa.
To muna tare da kai malam, na jin ka mai fara aniya.
Wala maganar da ta bani mamaki da malam ya kawo, kamar ya san wani gida a unguwarmu.
Na'am.
Wallahi mutumin ba zan faɗi sunan unguwar ba, ba a fara nake ba ni.
Eh, yawwa.
Na bar unguwar da gidan yake.
Na'am.
Kofar gidansa ya rubuta Bahago.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna so wallahi Allah ya baka dama ka sake bugowa.
Mun so mu ji cikakken bayani. Wallahi Bahago ne.
Wallahi Bahagon mutum ne kuma gashi wani ya ɗauke shi, dan Allah an ka samu dama ka sake bugowa.
Eh, bahagon mutum. Eh, insha Allah.
Eh, bari mu ga wa ya ɗauke mana wannan bahagon.
Yawwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai ka ɗaga murya malam, muna tare da wa? Hello? Ka ɗaga muryanka, ba ma jin ka.
Nan gayu ne.
Ni ai shi ne ya ɗaga murya kuma shiru. Salamu alaikum. To, wayoyin ne wannan ya shigo wancan ya ƙwace. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah, muna tare da wa?
Yawa, barka ne.
Barka da shigowa.
Yawa, masha Allah. Mai magana Hussein Malo, ina kiran ku da
Husaini Malo, barka da shigowa. Malam na jin ka, kana da tambaya ne ko ƙarin bayani?
Allah Hussein sanda himma.
To alhamdulillah, a taƙaice ni ƙarin bayani da zan yi, ya san malam ya ƙara jan hankalin iyaye da magabata haka da manya haka akan mutane, duk abin da za su faɗa ya kasance ka faɗi mai kyau, saboda hakan hususan ma ka duba iyaye yakan tasiri akan mutum.
Na'am.
Dan ni kaina yanzu maganar da kuke jera abin ya ban dariya ƙara ban mamaki. Ko ni ina cikin ne yara za su makaranta.
Na'am.
Sai nake doka nake cewa makaranta ke ce, nake da kike so ki zama, kike ce masa Da Yaro ya kasance ka faɗi mai kyau, saboda ya wuce yana da ƙarfi, ko ce magana take tasiri akan su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya saka da
Insha Allah.
Muna godiya Usaini Malo. Amin Malo.
Amin, Usaini.
Mun gode Malam Usaini Malo.
Mun tsawaita ma magana a kai.
Ai shi ne.
Cewa lallai magana mai daɗi tana da muhimmanci.
Masha Allah.
Shi annabi ma cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kawai in ba za ka faɗi alkhairi ba
Kai shiru.
Yawo. Saboda me? Magana guba ce. Tana da tasiri. Akwai me ake cewa vibration ne na energy. Zai iya zama positive ko negative.
Ko Negative.
In ya zama negative energy ne yake fita, to zai haifar da guba da illa ga wanda yake sauka gare shi.
Allahu akbar.
Shi yasa dole a iya baki, ba wai sai 'ya'yanka ko wannan ba, kowane mutum ka kai masa mummunan baki. Yawa. Ka yi alkhairi, ka faɗi alkhairi. Idan kai kana yin faɗin alkhairi, ko wani yi ma bakin ba zai ma aiki ba, zai tasiri ba.
Allah ya sa mu dace. Allahu akbar. To Allah ya sa mu dace.
Saboda kai baka yawa, Allah iya.
Kuma dama na haka ne, za ka ga mutanen da suka fiye munana kalma da munana zance akan 'ya'yan al'umma. Sai ka ga su Allah ya jarabci nasan.
Shine ai.
Wani lokacin an ce magana gaba take ta baya.
Ai dama.
Duk lokacin da kake yawan faɗar mummuna, to fa tana tafiya ne, kai ma kuma tana dukan ka.
Shine ai. Shine ai. Ai dama shi zance kwikwiyo ne, zai je ya dawo.
Zai je ya dawo.
Zai je ya dawo.
To Allah ya sa mu dace.
Wani shi sa ka faɗi alkhairi na wasu, kai sai alkhairi ya same Wani kana wa ƴaƴan wasu dariya ko kana zagin su ko na tsine musu, to sai tsinuwar da bata sauka a can ba sai ta dawo kan naka ƴaƴan.
Sai ya same ka. ƴaƴan.
Sai su lalace.
In ma baka da su, ta dawo kan na dangi.
Kan naka ko dangi Ko shine illar.
na kusa da kai. Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Bari mu gawa ke kan layi. Salamu alaikum. Ta sake ɗaukiya. Muna tare da wa?
Salamu alaikum. Muhammad Sani ne ya dawo.
To, masha Allah, to barka da dawowa, malam na jin ka.
Wallahi bawan Allah nan, ni da yanzu na da shekara 42.
Na'am.
Amma tun da na taso wallahi ina ga ban taɓa ganin sa sau uku ba.
To.
Wallahi gidansa ko haihuwa haka ba a zuwa barka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi in ya haɗu da ke kin je barka, kakka ga cin mutuncin da zai wa mace.
Ya san.
To.
Dama ya rubuta a bangon gidan ka ce.
Wallahi ikon Allah ya jarabce shi aka yi masa rasuwa, wallahi aka rasa mai zuwa kai rufe yaron.
Alhamdulillah.
Ya ɗau darasi.
Cikin unguwa.
Da kyau.
Wallahi sai da ya je gayyato wasu mutane a wata unguwa.
Kaji, kai kana unguwa amma
Unguwa a cikin gari fitacciya ce, kowa ya san ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Har yanzu ƙofar gidansa yana nan, Bahago House ne a
Bahago House.
Bahago House.
Lallai Bahago.
Kuma har yanzu bai sadudan ba?
Bai sadu da bayan zuwa.
Wallahi har yanzu kuma ya manyanta ma wallahi. Ya sadu da ba wallahi.
Allah
Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya kare, Allah kuma ya sa ya gane.
Kaga wannan duk yana cikin babu rashin wayewa.
Muna godiya.
Gaskiya mana bayan rashin wayewa.
Da kuma motsin.
Mun gode malam.
Wannan ai depression.
Yawa. Ah, wannan babu wayewa.
Larura ne, ai ya wuce wayewa wannan larura.
Akwai rashin lafiya. Ila ma yana da psycho, yana da mental da wannan.
Eh, malam, mental.
Deformity.
Allah ya sa mu dace.
Aljama'atu rahmatun.
Allah.
Jama'a rahama.
Rahama, malam.
Kuma kana ware kanka.
Wanda riga take wa sutura mana.
Shine.
Riga ce kawai ta rufe, amma da za a je a bincika kwakwalensu, malam, duk sai an ba su gadaje.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Da yawa. Na ga da riga da mulki da dukiya da ilimi shi lulluɓa kan wasu.
Wallahi.
Haka ne malam.
Amma duk suna buƙatar psychiatric magani.
Ba shi yasa akwai wata da ta taɓa ce duk kafin ka zama shugaba ba.
Shugabar FCC ba.
Farida, ta ce sai an je an gwada kwakwalen jama'a.
Saboda abin ba da
Ba daɗi. Allah ya sa mu dace.
Wannan abin kawai kana ganin sa ka san ya fita daga hankali.
Allahu akbar.
Allah ya kiyaye.
Oh, salamu alaikum. Wai ina matan suke ne yau? Salamu alaikum. To, ga ɗaya nan ashe na faɗa da.
Kuma kika
To, daga murya, daga murya,
wata mai sassanyen jini ba?
Daga murya. Na'am.
Fauziya ce daga Ungogo.
To, Fauziya daga Ungogo, ga malam nan, kina da tambaya ne malama Fauziya?
A'a, ba ni da tambaya, Allah ne ya cika da alkhairi.
Amin.
Ko ba abin da za mu ji da iyayen mu sai godiya.
Allahu akbar, mun gode.
A ci gaba da biyayya ga iyaye.
Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin, malam na jinki.
Ci gaba da biyayya ga iyaye da neman albarkarsu. Sai a samu insha to Allah ya
To, muna godiya Fauziya.
Wannan yarinya ce mai hankali.
Eh, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya sa mu dace. Akwai su da yawa malam.
Suna nan.
Eh, assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Muna tare da wa?
Kiran masu kina tare da Malam Danjuma da karkaramar hukumar Bunkure.
To, malam na jin ka.
Alhamdulillah, muna jin daɗin shirye-shiryen ku. Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya ƙara hasken basira.
Amin, amin. Kana da tambaya ne? Ayya, har ya tafi, ko?
Wannan duk Duk 'yan fatan alkhairi.
Ka tafi ne, malam? Ka tafi ne kana da To, kana da tambaya?
Tare da ku. Ba ni da tambaya.
To, mun gode. To, mun gode, Allah saka, mun gode.
Allah ya sa mu dace.
Eh, Allah saka, mun gode. Bari mu ga wake kan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Akar makallahu, barkanku da aiki.
Malam na jin ka.
Muna jin ka.
Ranki ya daɗe.
Ciyaman guda.
Allah ya rufa mana gabaki ɗayan mu.
Kore mana in Allah ya ji yara mu cikin tsira kai kuma ka albarkan manzon Allah.
A'a, mu maimaita dai. Eh, mun gode.
Wannan ai dole ne godiya anti.
To, alhamdulillah.
Ku a can ku yi ta zawaji insha Allah.
Insha Ko kuma mu kai ka ba?
Allah ya kai mu.
Daneji daga Daneji amintacciya.
To, malam na jin ka, Umar.
Akar makallahu, wani abokina ne ya kamata a bashi shawara kuma yana nan yanzu yana jin wannan shiri, shi ya ce a rayuwarsa ya fi son ya samu ballagala.
Na'am.
Saboda kuɗinsa zai ɗan samu sauƙi wajen kashewa haka.
A'udhu billahi.
Kidahu ma kenan.
Shi ne ce malam ya bashi shawara da Allah shi wai komai dan ta sa ba laifi ba ne ta sa mayafi da ɗan kwali da ɗaya duk ba wani iri ne ba. Shi ya ce duk ba wani abu ba ne ba. Yadda ka kuɗinsa za su ɗan huta.
Kuma ta ɗan
Wajen kwalliya kwalliya ce shi kwalliyar nan daman ba wani ɗaɗa shi ne
kuma ta ɗan
Shi ɗin ma
Yawa kuma ta ɗan kwalla masa
gudunmuwa ta Umar ne na jeji. Akar makan lawo na yana.
Insha Allah kuma ta mare shi ma duk ba matsala Ta zage shi ta
Ba matsala bane. Ba matsala ba
ne.
Ai me ake cewa dama ai kowa da zaɓinsa.
Eh.
Tunda ya faɗi dalilinsa.
Haka.
Domin ita ki dahu mace in ka aure ta dama ita ba ta da wani sharadi. Ba ta da wani buƙata.
Amma malam tana da ci.
Eh?
Akwai bacci.
Gaya masa kuma ya
Shi kuma fa mara lissafi. Ba kuma lallai ka da
Amma ba za ta dora masa sai ya sai kawo kaza ba. Komai ya bayar gari kuli kuli duk ci za a yi da shi.
Allahu akbar.
Shi dai abin da ya dame shi kuɗinsa. To kuma wannan kuskure ne.
Baya so ya taɓa. Malam tun da ka ji haka, watakila gumale ne. Baya son taɓa kuɗi, duk abin da za ta yi babu ruwan shi, bai damu ba.
Shi kuɗinsa.
Garin ki Kar ya aje a almubazzarantar masa da abubuwa.
To me amfanin kuɗin? Shi ne magana kuma.
Kar fa ilu ta jaba.
Ai dama tun da ya zaɓi hakan ni ba ma ban san dalilinsa ba. In dai shi ba kidahumin ba ne yake ganin ta dace da shi kidahumar. In dai dan kuɗinsa ne yake cewa zai auri kidahuma, to fa ba dole ne ita ɗin da kake gani da bata wannan bata ima tana iya barin dukiyar kama a zuwa a kwashe tana wurin ma bata sani.
Kidahumanci.
Tana iya salwantar ma da abubuwa da abubuwa da yawa.
Ai mata wayo ma a karɓi wani abu.
Kaga baya ta haihu kenan.
Saboda haka zancen kuɗin ka eh ba shine da ka dai kawo wani dalili mai kwari da yasa kake son kidahuma ba wannan ba.
Shi kenan. Shi kenan.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam. Amin. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna tare da wa?
Sai kuna tare da Idris ɗan sarki karka fara.
To Idris ɗan sarki, malam na jin ka.
Ina miki fatan alkhairi ko wannan babban bako barka da zuwa.
Malam na jin ka ɗan sarki.
Masha Allah. Muna jin ka.
Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amin. Me gudunmuwarka?
Allah ya Alkhairi Allah Ubangiji ya ƙara kusanci.
Amin.
Amin.
Kuma al'umma wannan kiraye-kirayen da ake gaba ɗayan al'ummar musulmi ne na faɗin duniya dukkan wanda Allah ya sa ya yi.
Amin.
Kuma duk wanda zai iya ba da gudunmawa ko a rediyo ne ko kuma a unguwarsu ne kuma a ina ne ya kamata ya bada kuma kullum ana ta faman kiraye-kiraye da faɗakarwa ya kamata mutane a riƙa faɗaka da dukkan abubuwan da ake ji.
To Allah ya sa mu dace.
Saboda abubuwan su ta zuwa kunnen mutane to ya kamata a riƙa ba da gudunmawa wajen saurara da kuma ɗaukar abin da ake faɗa domin abu ne na alkhairi wanda ake yi ga dukkanin al'ummar musulmai baki ɗaya.
Mun gode. Masha Allah.
Dukkanin wanda ake wannan kiraye-kiraye za su ji kuma za su yi aiki da shi za su amsa.
Masha Allah.
Ku da alkhairi ina muku fatan alkhairi sosai da dukkanin lahirin hukumar ke gidan rediyo jihar Kano.
Amin.
To muna muku fatan alkhairi Allah ya saka muku da alkhairi Allah ya mai da babban bako gida lafiya.
Mun gode.
Da ɗan sarki Sara Abdurramsi a tashi lafiya.
Mun gode ɗan sarki Allah saka da alheri.
Ina ganin lokacin mu ya tafi ko?
Lokaci ya tafi malam, muna da tsaraba yau?
Eh, bari mu bada.
Amma malam bari mu ɗauki wannan.
To, ɗauki.
Eh. Au. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To, an kira mutu da babban bako, barkan ku da rana.
Barka ka dai, barka ka dai.
Muhammad Lariski Togo daga karamar hukumar Bunkure.
To, a gaishe da Lariski, ya kake?
Wallahi lafiya Allah, kuma na ji daɗin wannan shiri sosai da sosai. Allah ubangiji ya saka muku da alkhairi, muna jin daɗin wannan shiri wallahi.
Amin.
To, muna godiya. To, Allah ya saka da alheri Tugugu, dan mutanen Lariski Tugugu kenan.
Na'am.
Eh, mun gode, Allah saka. To, bari mu ga mana muna da akwai tambayoyi da yawa.
Na'am.
Wannan ta ce ina muku fatan alheri, ina son malam ya yi bayani a ai rubutun ne ƙanana gaskiya, ta yani karanta hajiya. Kai kai kai.
Ina son malam yi bayani me yake sa mace uwar gida ta tsani mace ta biyu. Kuma na waɗanda suka zo a baya ma haka. Kuma shi ma mijin da 'ya'yan gida duk sai a ware ta.
Ita ta uku ce?
Ta biyu. Ta biyu.
Ok, matansa uku?
Eh.
Ta tsakiya?
Eh. Ko ma duk wanda ya su zo, tunda ta ce wataƙila ko su
Allah isa, Allah isa tana jin mu. Wannan bayanin nata ya fi ƙarfin 'yan mintunan da suke, minti 1 rage mana. Amma mun mata alƙawari sati mai zuwa kan mu shiga cikin shirin ma Da wannan za mu fara.
za a yi bayani. Masha
Domin samu cikakken bayani, fito da bayanin da za a amfana da shi. Allah ya samu dace.
Muna godiya.
Ina ganin mu za mu iya bada tsaraba ma ko lokaci ya ƙare.
Malam, za a iya bada tsaraba malam.
To insha Allah gurguje, idan aka samu mutum ya sha guba, poison ne ko food poison, in dai guba ko me, in dai guba ne, to ai maza a nemi man shanu.
ko food poison Man shanun nan malam?
Eh.
Ɗanye?
Ɗanya?
Ɗanyen ake haɗa shi da zuma.
A haɗa da zuma.
man shanu da zuma. Eh, sai a nemi garin tafarnuwa. Sai a zuba, sai a kaɗa, sai a yabi cokali biyu uku a bashi.
A zuba. Malam, in ba garin tafarnuwa a kusa fa, ana iya in kana da sai a jajjaga ta kurin a zuba.
Jajjaga ta kawai, ko a yanka ta yi.
Kuma malam, ko da irin su guba ta maciji ko wani abu.
a kowace irin ko me Ko me, in dai dafi ne ya shiga jikin mutum da zai iya illata shi, to ai maza a bashi wannan.
A bashi ɗanyen man shanu, zuma da
Zuma da tafarnuwa.
Yawwa,
Ko gari ko ɗanya a jajjaga ta a dama.
Ko ɗanya.
A zuba.
Masha Allah.
Kuma ba a samu ba, aka samu manta mai kyau a haɗa kawai a bashi. To yanzu insha Allah zai karya wannan gubar da take.
Masha Allah. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara malam lafiya domin mu ci gaba da amfanuwa da abubuwan da malam ke sanar da mu.
Amin, Allah ya sa mu dace. Insha Allah.
Eh, ba masu sauraron mu kaɗai ba, har mu nan muna ta
A'a, yanzu a ce yanzu da na sa wani ɗan wani a gabana, ai na zama mai bada magani. Ai yanzu kawai dai da na ɗan zauna bada magani zan yi.
Allah ya sa mu dace.
To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya iya mana.
Amin.
Amin, insha Amin,
Malam, Allah ya saka maka da alheri. Kama sauraron wannan gida mai albarka, gidan rediyo Kano 2 FM uwa maba da mama, muna godiya a gare ku da ake tare da mita 89.3 gidan rediyo Kano 2 FM uwa maba da mama. Sai a tara rana ita yau idan Allah ya kai mu, inda za mu kawo muku wani sabon shirin. Muna godiya. Allah saka. Ayye duniya.
Yanzu ma na ƙara mana wata 'yar fatawar
Na'am.
Ai shi ne.
Na'am.
ta ɗan magani Abin da ya shafi
Bari ce mai ya haɗa sai haɗa.
Na'am.
misali mata malam, wani amfani a jiki ko na kasan yawanci mata suna complain irin abin da zai sa matsi ko wani abu.
Na'am. Na'am.
Za ka yi ta jin yawan ana yawan tambaya.
Gaskiya ne, wanda zai gyara musu jikinsu na ci ko na sawa a jiki?
Ya kowanne ma da aka samu.
To wannan ai bari zaki sai zan turo miki.
To shi.
Zan fitar miki da wasu in baki.
To malam, na gode, Allah ya saka da alheri.
Kin tafi?
Allah ya sada mu da alheri.
Allah ya kare, Allah ya kare, Allah ya kare lafiya. Allah ya daɗa riƙe miki mai gidan nan.